Takaitacciyar nasiha daga Taskar Malam ƙarƙashin kulawar IHOM.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Dan uwanku ne Abbas Sallau tare da Malam
Muhammad Zaharuddin Usman.
Malam, muna maka maraba da zuwa wannan shiri na takaitacciyar nasiha.
Masha Allah, Malam Abbas.
Har kullum malam kakka gaji da mu, kamar yadda a baya kai magana akan abin da ya shafi kiyaye harshe da kuma al'aura. Wannan shi yasa masu saurare suka kwaɗaitu da malam mana magana akan abin da ya zama ruwan dare, wato zina.
Na'am, kamar yadda muka faɗa a wancan hadithi na manzo sallallahu alaihi wasallam kan cewa ya yi lamuni ga wanda ya kiyaye abin da ke tsakanin labba da kuma abin da ke tsakanin cinyoyi.
Na'am.
To Malam Abbas, kamar yadda ka faɗa, kar mu tsawaita, yanzu al'aura inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lamunin cewa wanda ya kiyaye su tsakani kenan tsakanin cinyoyi ya mishi lamunin aljanna. To yanzu mutane sun kasance ana amfani da shi wajen saba ma Allah maɗaukakin sarki, abin nufi ba a kiyaye shi.
Subhanallah.
Saboda haka kaga wannan lamunin ya kubuce ma mutane da dama domin suna amfani da al'auran nasu wajen saba ma Allah maɗaukakin sarki. Zina yanzu, Malam Abbas, ya zama ruwan dare.
Kwarai kuwa.
Akwai wani ɗan saurayi da ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam yana neman izinin ya yi zina.
To fa.
Ansa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi sai ya gamsar da shi kan cewa zina bai dace ba. Ya tambaye shi, za ka so wani ya yi da mahaifiyarka? Ya ce a'a.
Subhanallah.
‘Yarka in kana da ‘ya? Ya ce a'a. Gwaggwanka, ƙanwarka? Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya nuna mishi makusantan shi, zai so a yi zina da su? Ya ce a'a.
Saboda kishinsu.
Saboda kishi. To tunda baya so a yi, shi ma bai kamata ya yi da ‘yar wani ba.
Kwarai kuwa.
Tunda ‘ya ce ga wani, ko uwa ce ga wani, ko ƙanwa ce ga wani, ko gwaggo ce ga wani, ko inna ga wani.
Gaskiya ne.
In mutum ba zai so a yi da nashi ba, shi ma kada ya yi da na waɗansu. Saboda haka zina banda wannan ma tana zuwa da illoli da yawa. Tawayan arziki, cututtuka, ba kwarjini a rayuwan shi, sannan kuma ka ga ba albarka a cikin rayuwar tashi. Wato Malam Abbas, zina tana da illoli daban-daban ne. Idan muka ce za mu tsawaita magana ba za mu gama ba, tunda a taƙaice muke yi, barin dakata haka.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu.
Amin.
Malam Zahraddin, ka bani tsoro akan wannan bayani in. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da masu yin wannan aiki in. Allah ya kare dukkan mumini da mumina.
Amin.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.